Ina sha'awar shiga makarantar boko, to amma babu yadda zan yi in shiga. To ta dalilin hakan bai samu ba, yasa na zaɓi ni zan yi wannan shigar, amma a matsayin na mai sai da goro. Ko sunana dai Zubairu Ibrahim Suleiman. Ina da shekaru 24. Sa'ilin nan kuma ni ɗan garin Kaduna ne, karamar hukumar Kauru, Local Government, Binawa. Sa'ilin nan na zo nan Abuja, ina sai da goro, ba don komai ba sai na zaɓi hakan shine zaɓi na. Shine dai sana'a na sai da goro a nan Abuja. Na zo kuma na zaɓi hakan ne saboda dalili ba ni da wani kasuwa da zan yi wanda ya fi wannan. Da farko dai da safe kafin in fita kasuwa, nakan yi sallah. Bayan na yi sallah na ɗan yi lazumi na, na yi zikiri na, sai in ɗan kwanta in huta na ɗan lokaci kaɗan kafin lokacin fita na yi ƙarfe 7:30 zuwa ƙarfe 8. Sa'ilin nan zan tashi in kasa goro na, in ɗauki goron kasa, in kawo mijin goro in sa da sauran dai kayan sweet haka, in aza saman bisa faranti na na goro. Sai in ɗauki ainihin suit ɗina da tie ɗina da takalmi, komai dai in tabbatar na mishi iron kafin in sa shi. Inda turare ma nake iya ɗauka in fesa in sa a kayan. Sa'ilin nan idan na sa kayan nan sai in ɗauki goron nan nawa in fita da shi zuwa hanya Karu, Go-Slow, Karu Bridge, Karu Gada. To nan nake zuwa ina samun kwastomomin da suke fitowa aiki, ma'aikatan gwamnati da ma sauran 'yan kasuwa. To gaskiya suna jin daɗi wannan fita nawa kuma ina ciniki da su, suna saya ina sayar musu. A rana gaskiya a babu, a babu, a babu, a ban yi ciniki ba, in yi cinikin 8,000, 6,000, har 10,000 ma wani rana ina yi. To amma idan ban samu ciniki ba nakan yi cinikin 5,000, 4,000. Wani rana ma 3,000 nake haƙura da shi. Wani rana ma ba zai kai haka ba. Wannan kawai dai rufin asiri ne, amma ni kasuwa na tana nan dai kawai iyakan abun da nake ci ina sha ne. Shine kawai nawa. Kamar wannan cinikin 5,000 da na ce ina yi a rana, to wannan a taƙaice ma kenan fa. To amma because mutane suna jin daɗin irin shigan da nake yi, shigan ba irin shigan 'yan kasuwa ba ne, hakan kuma yana burge su. Ni kuma sai na zaɓi wannan shigar a matsayin shigan sai da goro. To amma abin da yake kan farantin kwata-kwata idan za a lissafa shi bai wuci kamar yadda na faɗan ba. To amma mutane sukan zo su ninka mun. Hakan kuma ina jin daɗin hakan. Ina sa suit a matsayin kawai na zaɓi ɗaya daga cikin wankan da na fi so ne. Sa'ilin nan hakan yana burge jama'a kamar yadda hakan yake burge ni. Sakamakon abin da ya sa dalilin da yake wannan shigar, saboda akwai abin da nake marmarin shi, wato karatu. Karatu kuma sai da kuɗi sa'ilin nan za ka yi karatu. Kafin wannan sana'an sai da goro, na tashi na ga iyayena suna kiwo, suna noma. Ni ma kuma da shi na tashi, sai karatun Alƙur'ani. Wato burina tun ina ɗan ƙarami in samu in ga na yi karatu, to hakan bai samu ba. To sai ina ganin wanda suke irin wannan shigan da nake a halin yanzu, sai shiga tana burge ni, tana bani sha'awa. To sai na zaɓi ni ma zan dinga irin wannan shigar. To sai na zaɓi ina yin wannan shigar. To yanayin kasuwa kuma sai na zaɓi sai da goro. Sa'ilin nan burina in ga dai na yi aikin banki. To ta dalilin ban samu dama na yi aikin bankin ba, ballantana makaranta. To sai na zaɓi kuma in dinga shiga irin na ma'aikatan banki. Ko Allah zai kawo mun wani wanda zai kawo mun wani taimako na agaji, ya ɗauke ni, ya ɗauki nauyina na makaranta gaba ɗaya, in samu in yi makaranta har in samu in je in yi aikin bankin da nake buri.